Jama'a, assalamu alaikum.
Allah ƙara ma lafiya.
To, na tara ku ne a nan ba don komai ba, kamar yadda kuka sani, ba zan ɗaga ƙafa ba, ba zan ƙyale ba. Yau wannan yaro Shakundum ya zage ni, kuna gani, kuna ji, kuna gani. Sabida haka, ba zan ɗaga ƙafa ba, ba zan ƙyale ba yau shine isa na ce, a yi min shela a kira min jama'ar gari domin su yanke hukunci wanne irin hukunci ne ya dace da wannan yaron Shakundum. Yara, me kuke so a yi mai? Na sarkin baka.
Yallaɓai, gani.
Sai taka fara aikin.
An gama.
A tsire.
Don haka, sarkin baka.
Na, yallaɓai.
Sai taka fara Dalla, sai na harbe shi.
Kai shi ne. Waye wancan kuma?
Dan waye wannan na yanke hukunci ya zo ya datse min hukunci?
Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Anwar, jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Wannan darakto na ne da kuma sauran ma'aikata na. Mun zo wannan gari ne domin gudanar da shirin fim da muke so mu ɗauka a wannan gari. Idan babu damuwa, da Allah ko za mu iya zuwa fada su don mu yi magana akan hakan.
Eh, in zan samu kuɗi ba? Saboda dan ba zai yiwu na yanke hukunci ka zo ka dakatar min da hukuncin da na yanke ba. Wannan baka san me ba ko? Kai ma kanka kai babban kuskure.
Kwarai kuwa, na yi kuskure riƙe kibiyar da na yi, wanda kuma ina ganin kamar bai cancanta ba ne a ce an harba mutum da kibiya, matuƙar dai laifin da ya aikata ba kisan kai ya yi ba.
To ai wannan gara ya dinga yin kisan kan, saboda baka san laifin da ya ba, gara ya dinga bi gida gida yana kashe mana mutane, saboda laifin da yake yi ma yafi na kisan kan.
Kuma gwanda ya dinga kisa? To idan ba damuwa dai, ni magana.
Allah ya taimake ka.
Ba damuwa, mu je zuwa. Mu je zuwa ko? Mu je malima.
Allah ya taimake ka. Allah ya
Allah ya taimake ka. Allah ya taya ma.
Allah ya taimake ka.
Allah ya taimake ka.
Allah ya taimake
A bismillah ku. Ba su guri.
Allah ya taimake
Ba su guri su zauna, bismillah.
Bismillah.
Bismillah baki, bismillah baki.
Sarki ya gaishe ku.
Guda ta nan.
Mai gari ya gaishe ku.
Maraba maraba baki.
Allah ya taimake ka. Sannan Gari ya gaishe ku.
Mai gari ya gaishe ku.
Sannun ku da zuwa 'yan binni.
Allah ya taimake ka.
Maraba 'yan binni.
Allah ya taimake ka.
Ah, me ke tafa da ku?
Kamar yadda na fara maka bayani ranka ya daɗe, ni sunana Anwar, jarumi a masana'antar shirya fina-finai. Wayannan abokan aiki na ne, wannan director ne da kuma sauran ma'aikatan gabaki ɗaya. Akwai wani fim ne da za mu ɗauka wanda a cikinsa akwai ɓangaren ƙauye da muke so mu ɗauka, kuma muka ga cewa wannan garin zai daidai kuma zai ba mu abin da muke so, shine muka ce bari mu zo mu nemi izini daga gare ka ranka shi daɗe.
Duk na ji zancen naka, amma ka je mun ƙarshen zancen, duk ba wannan ba, nawa za ku bani?
Gaskiya ne.
Saboda idan ba za ku bani ko sisi ba, ko hoto baka isa ka ɗaukar mun a garin nan ba.
Wannan
Ballantana haka zo ka kafa kyamara ka ɗaukar mun bidiyo. Madalla, madalla. Eh, na ji daɗin zuwanku saboda zuwanku alkhairi ne.
Ƙwarai ma kuwa.
Ya fi zuwan shugaban ƙasa.
Mai gari ya gaishe ku.
Ƙwarai ma
A na ji daɗi kuma na ba ku dama. Don haka yanzu ku zagaya lungu da saƙo. Ku dasa kyamarar ku duk inda kuke so ku ɗau bidiyon ku ku ɗauka. Ka kai.
An gama mai
Ina so da Allah yanzu ka zagaya da su.
An gama.
Kana ji?
Godiya suke yallaɓai.
Ka zagaya da su ko gidan waye.
An gama.
Ko ƙarƙashin gado suke so su dasa kyamara su je su dasa.
An gama a yallaɓai.
In yaƙi kuma ka janyo shi ka fito da shi waje su dasa kyamarar su shiga su yi aikin su.
An gama, yallaɓai. Godiya suke yallaɓai.
To mun gode ranka ya daɗe. Mai gari, dala idan babu damuwa ina so wancan a masa afuwa.
Wato har yanzu baka san wancan ɗan ba ko? Baka san Shakundum ba ko?
Bai taɓa kwaikwaya ma ba ko? To bari ka ji, mutanen garin nan su na tara na tambaye su yanzu me ya dace da hukuncin da ya dace da daidai da shi, suka ce a kashe shi saboda kowa ya huta, saboda ta annasar da yake a garin nan ta yi yawa.
Ranka ya daɗe, duk da haka dai in ba damuwa sai in ce ga wannan.
Ha, to ko ma ga aya haka? A to ba damuwa. Ba kar ka ji komai.
Allah ya taimake.
Da Allah da Annabi kuma ina so tunda na ji daɗi da kace zaka zauna da shi ka ɗan gaggaya masa nasihu saboda ya nutsu ya daina mana abin da yake mana a garin nan.
Insha Allahu zan zauna da shi, zan ji matsalolinsa, zan kuma ba shi shawarwari domin ya samu ya gyara matsalolinsa in Allah ya yarda kafin mu bar ƙauyen nan.
Me kuke ba za ku je ku kunce shi ba?
An gama yallaɓai. An gama.
Ku je ku kunce shi mana.
An gama.
Allah ya taimake ka.
Ha, Allah sauƙi.
Yanzu Shakundu, abin da kake yi ka kyauta mana tsakani da Allah da Annabi Shakundu. Kai mana adalci kenan? Eh? Nan mai gari ya sa ka a gaba yana neman ka za a kashe ka Shakundu? Ka dinga yi mana adalci Shakundu.
Ni fa kinga mama, ban san me na aikata wancan ɗan shegen mai garin yake so ya kashe ni ba.
Ke kike magana fa mai gari. Mai gari ne kaɗai ya yanke shawara, a duk jama'ar garin nan ne suka ce kawai sun ba da shawara a kashe shi, kowa ya huta.
Ai, na riga na gane, na gane duk garin nan duk makiyana ne, iya Indo ce kaɗai take sona, kuma na rantse kowa sai ya ci gane gashin kansa, na rantse da Allah.
Shakundun hadda ni, duk addu'a da nake, addu'a ta ce take ta tafiya da kai Shakundun.
Ban ce da ke ba. Ni ma ba ni zan tantance ba. Danƙo ne zai tantance. Shi zai gane wanda za a ƙyale da wanda jikinsa zai gaya mai.
Sai uwa babarka ta fara ji a jikinta tukun.
A'a, dawafin me kike a cikin gida ke kuma?
Wai mai garin nan ne wai zai kashe min Shakundum ɗina? Wallahi wallahi ni ba zan yadda ba, da ya kashe min shi wallahi sai na kashe shi. Duk da ma bai kashe shi ba, wallahi tallahi ni baran ƙyale shi ba. Ina razana shi wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya, kina neman ki yi albarka ko yarinyar nan? Kike shiga lamarin manya? Tabdija.
A to na ga ke kika haife ni kuma in kika ci Allah mun albarka ai zai mun, amma shi da yake ganin mu ba 'ya'yan arziki ba ne. Zai ga rashin arziki.
La. Amma ko ina kwaɓaki kina kumawa?
Wallahi tallahi in na ya gwada shan danko na wallahi tallahi Allah sai In shi wallahi tallahi.
Amma ku kina ji na? Ke?
Wato abin da yake faruwa ma ni abin da ya fi burge ni yanayin wedan. Ka gane ba rana, irin hoto za a samu hoto mai kyau sosai a wannan garin gaskiya.
Wannan gaskiya ne. Kuma idan ka duba yanayin gari ga nan akwai yanayin weather ɗin garin, ka ga dai yadda yake.
Sosai.
Kai, gaskiya. Jarumi na, kana ganin wannan yanayin weather garin za ta ba mu abin da muke so ba game da fim da za mu ɗauka na soyayya?
Ka san shi dama abin soyayya da kaga koren abu ka san zai ba da abin da ake so. Amma duk da haka ina ganin za mu iya duba wani wurin.
Kana ganin mu duba?
Ƙwarai kuwa.
Amma ina so ka sani fa, duba yanayin weather ɗin garin ka gani yadda take bayarwa.
Ƙwarai da gaske. Sake duba.
Ko dai kana ganin mu ƙara duba? To ba matsala, mu je mu duba.
Abin da ya sa na tara ku a nan, sanin kanku ne, kun sani gobe masu wasan shirye-shiryen Hausa za su zo garin nan za su fara wasa.
Allah ya taimake ka. Wannan gaskiya.
To ina so a ba su haɗin kai 100%. Saboda kun ga su ma kansu kafin su fara wannan abin sai da suka zo suka same ni suka yanka min wani abu, ni ma na zo na yanka muku.
An yi haka ranka ne, alhamdulillah, a mun ci wallahi. Allah saka da alkhairi. Allah saka fa haka. Allah saka fa haka.
Saboda haka ina so a ba su haɗin kai 100%. A kula a
Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na yau Alhamis, muna 13 ga watan Rabi Sani shekarar Hijiriya ta 1443, wacce ta yi daidai da ranar 18 ga watan Nuwamba shekarar miladiya ta 2021. Masu kallonmu da sauraronmu, tare fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu fara bayyana muku da cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammad Bazoum ya jagoranci wani taron majalisar ministoci wanda a ciki aka tattauna muhimman batutuwa. To amma za mu zo da cikakken labarin a shirinmu na gobe idan Allah ya kai mu. A ɗaya shirin kwa, shugaban gwamnati Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou ya gana a yammacin yau a fadarsa da jakadan ƙasar China a Nijar. A yayin wannan haɗuwar dai sun tattauna da dangantakar hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu, ƙasar Nijar da ƙasar China, inda kuma suka tattauna akan wato yadda za a ƙarfafa matakan tsaro a yankin Sahel. Haka zalika sun yi jaje da dama akan rashe-rashen da aka samu a ƙasar Nijar. Haka zalika jakadan na ƙasar China a Nijar ya bayyana jadawalin ayyukan da za su gudanar a nan jamhuriyar Nijar ƙin. Ganawa ta biyu kuwa shugaban gwamnati Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou ya yi ta ne da tawagar 'yan wasannin motsa jiki na taekwondo. Sun zo ne domin yi wa Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou bayani akan yadda suke tafiyar da ayyukansu da kuma irin nasarorin da suka samu, da wanda suke fatan kuma gwamnati ko mu ce hukumomin ƙasar Nijar su tallafa musu, su ƙara musu ƙarfin gwiwa na samun hazaƙar ƙara fuddo sunan ƙasar Nijar a idon duniya. A ɗaya sharin kuwa sai mu sanar da ku cewa gwamnan birnin Yamai Udu Ambuka ya yi wani zama na takanas tare da masu ruwa da tsaki akan sha'anin ilimin boko a Nijar, musamman ma reshen makarantun firamare. Wannan kinkwa domin kawo ƙarshen kalasosin zana. Sauda Hassan na ɗauke da ƙarin bayani.
A zaman majalisar dokoki na ranar 8 ga wannan watan na Nuwamba, gwamnati ta ɗauki alwashi da kawar da azuzuwan zana a dukkanin faɗin ƙasar nan ta Nijar. Masu ruwa da tsaki a fannin ilimi sun yi nazari inda suka zagaya a cikin makarantu daban-daban domin ƙididdige azuzuwa na zana a cikin dukkanin komin guda biyar na nan babban birnin Yamai. A ta dalilin haka ne ma a maraicen ranar jiya gwamnan da'irar birnin Yamai, Malam Udu Ambuka, ya jagoranci zaman taro da ya haɗa wakilai daban-daban a fannin ilimi na jiha, masana a wannan fannin, masu hannu da shuni, ƙungiyoyin iyayen 'yan makaranta da hal ila yau shugabannin makarantu masu zaman kansu.
Bayan shaida ma mahalartan zaman taron wannan mataki na gwamnati, a nasa ɓangaren daraktan ilimi na jiha ya zayyana raskonar bukatunsu na azuzuwan zamani da za su maye gurbin azuzuwa na zana, wanda ya kiyasce a bukatun gaugawa da suke ɗauke da su. Kimanin azuzuwan zamani guda 60 ne ake buƙata, musamman ma a cikin ƙananan makarantu da suke makarantun renon yara ne da ake kira da prescolaire. Baya ga haka, a ɓangaren firamare da sakandare nan ma ana da buƙatar. Mun nemi jin ta bakin Malam Muhammadu Sadi Abdu, mataimakin shugaba mai ba da labarai a jihar ta Yamai.
Dama suka ce kurji ne an taɓo inda yake maka zahi. An tanke mu uwayen yara, dama abin da yake mana yake dan kwarzana mana, tunda aka ce an yi conseil des ministres, an tsaye da classe en paillote daga sai zuwa jardin d'enfants, kuma aka ce yaran nan kuma ba za su zama a gida ba, kuma za su ci gaba da karatu. To wannan abun ya tayar mana da hankali ƙwarai, sai mu ga wata hanya za mu bi a shayo kan wannan lamarin. Sai ga shi a tunanin gubernar ya kiraye mu, ya ce mu mu zo uwayen yara da sauran duka wata ƙungiya wadda take taimaka ma education. Gashi duka kowa ya taru, kuma kowanne ya ɗauki ɗan alƙawalin shi da yake iya yi a cikin wannan al'amari don Allah ka sauƙin al'amarin. Wajen classe ta yara na ji ya ce kusan dai san wani abu, wajen secondaire ya ce san karanta wani abu, 140 can, 200 da wani abu, duka wanda suke cikin classe ba kai yawan Yamai ko cikin Yamai. Falila alhamdu, duka wata ONG da aka kirayo a nan tare da su mun tantamna da gubernar da mu uwayen yara, bureau regional na Yamai na APE, dukansu kowa ya ba da nashi ra'ayi. Kuma alhamdulillah, nan da ɗan lokaci kaɗan yan dai wannan alƙawullan da dukkan ONG suka ɗauka a gaban gubernar, a gaban mu mu uwayen yara, an kowanne zai cika, sai mu ce za mu cimma burinmu insha Allah ta'ala.
A ta dalilin haka masana da masu hannu da shuni hatta da iyayen 'yan makaranta sun ɗau mataki da sauri, inda suka ce sun yi na'am da wannan mataki kuma sun karɓe shi da hannu biyu domin yin bankwana tare da rufe babi mummunan al'amarin da ya wakana a kwanakin baya.
Yanzu sai mu isa a zauren majalisar dokoki a yayin da suke ci gaba da ziyarar su a jamhuriyar Nijar. 'Yan majalisar dokoki mambobin ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka na yamma CEDEAO a yau sun je a zauren majalisar dokoki inda suka sadu kwamitocin da ke kumshe a zauren majalisar dokoki. Sun tattauna ne akan batutuwa da dama na makasudin ziyarar su a nan Nijar da kuma yadda suke so a kawo sabon sauyi da wanda zai ba da damar talakawa masu mora a cikin tahiyar 'yan majalisar dokoki mambobin ƙungiyar CEDEAO. A yayin wannan haduwar dai 'yan majalisar dokoki na Nijar sun gamsu da shawarwarin da suka ba da da faɗakar da su da suka yi akan menene ƙungiyar ta CEDEAO ta 'yan majalisar dokoki ke tafiyar da aikinta ko ta kumsa. Sun gamsu sannan sun ce gwamma da aka yi haka. Sun ce kuma wannan tsari ne wanda zai sa a samu ci gaba sosai a ƙasashe mamba na ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka na yamma CEDEAO. A 'yan kwanakin baya-bayanan jama'a na kokawa sosai game da hauhawar farashin kuɗin zirga-zirga na taksi. Musamman ma ya shafi waɗanda suke saye da sayarwa zirga-zirga daga can zuwa waccan unguwa. To amma shugaban ƙungiyar 'yan taksi Malam Gamace ya bayyana cewa wannan ba wani abu ne illa faɗaɗar da aka samu a cikin gari. Wato birnin Yamai ya faɗaɗa sannan kuma ya girma daga wannan unguwar zuwa waccan. Ɗan taksi na tsotsal mai man fetur mai yawa, don haka ya zama dole ya keta ko mu ce ya shata kuɗin da zai gyara shi. To amma a zagayen da muka yi da dama sun gane cewa 'yan taksi dole ne su ƙara farashi a yayin da unguwa take nesa, wasu kuma ba su amince da hakan ba. Ga dai ƙarin haske da muka samu ta bakin jama'a kamar haka.
Ma ka matsu ne, in nawa aka ce maka sai ka shiga, ko ba gaskiya ba? Wani kuma in ka ga yanayin kan yaron mai tukin taksikin kaga kamar baka amince ba, ko kyauta ya ce yana kai ka sai ka ce ka bari. Amma uwa abai son sauƙi rayuwar duniya, in dai har ka samu kin aka yi sauƙin yadda in ƙasa ta samu sauƙi, dan abin daga ƙasa ne, ko ba gaskiya ba? Ni ko ba na ɗaukan mota Dan in kumtata ma rayuwa ta in tahi in je in haɗu ban hito ba. Kowa kika ga yanzu dai bahaushe dai ko bazabar mai ko mai wanda duk yake kasuwanci nan dai da ba iya shi mukai ba. In ka sai da in ka kashe 100, kana so ka samu 300 ɗaya rana. In dai haka kashe 100, to kenan kin gani ba kasan ma ribar dala dala ko ta kwabo kwabo. To da haraka esansu ce, haraka rayuwa ce. Ƙarahuna suna tsada, esansu yana tsada, rayuwar ma duka tana tsada. Duk kowa ko mai haci in ya nomo in ya kawo bai ƙi ba ƙwara guda sai da ta jikka, ko ba haka ba? Eh, to haraka kuma taksi ai sai wadda Allah ya yi. Shi an matsala rishin iya kasuwancin kenan, saboda inda duk mutum ya riga ya ƙari a maido shi ƙasan nan da wuya. Kamar mu ne ga mana kana bin gwamnati kahin kake hiddo kuɗin shi, in yana bin ka babu sha ruwa ba tsallake hanya, amma kai in kana bin shi sai illa masha Allah. Ba dandanan ake iya hiddowa ba, ba shi ba kowa ake iya hidda shi ba. Amma kuma wanga zancen taksi kin ga a ƙara dala 60 a mai ba su hiddawa. In dan wannan an yi ƙari, an yi ƙari ne shikenan, sai illa masha Allah. Ba su haragewa, ba su komowa ƙasa. Lalle tabbata damuna wanda duk ya ratsa ruwan dauɗa da motar shi, in dai har ka yi lakwalkin ka san menene opoliye, da ka shiga da motar ka ƙarhen duk da ta taɓa sai ya lalace, ya yi ruye ya lalace, yana yi kaɗan kaɗan har ya kai ya ɓalle ya faɗi, kenan ka yi asara ko. To ba fasa ake ba, inda ko kowa ya takarda bi kwalta, to ina kwaltar take? Ko kwaltar ka saki cikin ruwan za ka faɗa, kwaltar ma akwai ruwan. Kin gani ɗiyata ko? Sai haƙuri, rayuwa yanzu dai ta riga ta cakule ne, sai wadda Allah ya yi. Muna roƙon Allah ya kawo masa.
Na roƙa ya ce mini in shiga 40, amma ba haka nan kullum wurin ga dala 60 na da damana da rani da ɗari sai su ce muna 60. Amma ya Allah ya sa ka samu mai sauƙi, wallahi sai su samu dala 40. Ai sauƙi mai kira gare ni, ku da aka kira ku da adda hanya kwaɗi, ku faɗa ma masu kwaɗi, masu hanya, masu ƙarfi, masu yi a yi, masu kwaɗi a yi. Ai mana in sun ka sauƙaƙe, duk in sauƙi ya taso da bisa nan ƙasa sauƙi a kai.
A ci gaba da labaran namu a wannan karan, sai mu sanar da ku cewa a 'yan kwanakin baya-bayan nan fa jama'a maza da mata, yara da manya, mun mora sosai da wato 'ya'yan iccen anana, a wata Hausar kuma ana ce da ita abarba. Wato 'ya'yan iccen abarba wani lokaci sai wane da wane ke samun shanta a wani lokacin da suka gabata, amma gashi a shekarar bana an wadata da ita a cikin kasuwanni har ma a bisa titina, sannan ana saida ta a farashi mai rahusa. Lamarin na yi wa al'umma daɗi sosai, kuma ayar tambaya a nan, ko me take sawa a cikin jikin ɗan adam? Mun tuntuɓi wani likita malamin kiwon lahiya wanda ke kula da harkar sinadarin da ke ƙara ma ɗan adam wato ƙoshin lahiya, ya bayyana mana cewa tabbas 'ya'yan anana na ɗaya daga cikin wato abubuwan da ke ƙara vitamin a cikin jikin ɗan adam, sannan suna ƙara ma ɗan adam lahiya ta wani fannin cutar. A yayin da bayan na shi ita da kanta ananaƙin mata ba su bar ta ba, suna amfani da ita, sannan kuma tana warkas da wasu cututtuka na daban. Don haka muka zagaya cikin kasuwanni da gurare daban-daban inda muka tuntuɓi wato masu saye da sayar da wannan iya na anana, ko mu ce da ita abarba, kamar haka.
To yanzu abin da yasa take zakuwa da ƙari kamar cikin wanga yanayi tana zakuwa da yawa, don duka mutane masu kawowa nan ga 'yan Benin suna kawowa Nijar ne. Saura suna yi Najeriya da ita, amma mafi yawanci Nijar suke zakuwa. Daga Benin kawai ake kawo ta. Farashin anana babu yadda ba a saida. Wasu akwai inda ta 120, akwai ta 100, akwai ta 80, akwai ta 70, akwai ta 60. Mu ɗiya ɗiya muke saida. Mu ba magana karton, magana ɗiya ɗiya na muka yi. Guda guda muke saida muna rubuta. To kiran da gare mu, mu dai matsalar da akwai duka cikin kasuwancin mu bata wuce wajen ɓangaren iko ba. Bangaren iko ne in an zaka ko da yaushe mota kakin ta kanan tana ƙara kuɗin hanya. Ikon mu ko ina yanzu idan muka yan Najeriya suka ɗauka daga Benin da an yi musu duwan Benin guda ya ida, to mu kuma nan muna iya mu duwan uku ko huɗu kakin ta kawo Yamai. Kenan kin ga wannan kuma ba a yi muna adalci ba.
Shi ke sa tana ƙara kuɗi. Ko ta yi dagwanai, mu wajen mu babu dagwanai, tunda haraka iko ba su yi muna sauƙi ba. Iko ba su yi mana raguwa ba. Duwan su amsa, police su amsa, gendarme su amsa, eaux et forêts su amsa. Kenan wannan ba a yi muna sauƙi ba.
To in sai en gros, in sai da détail. Gaskiya a halin yanzu dai gaskiya kasuwa a rana yanzu dai ga wanga lokaci da ake sai a hankali, don saboda ko cikin garin tun abun ganta ne ana samun masu tahiya da dama ko kuma yawa ne ta yi. Yanzu dai ga yanzu dai da ake lokacin da ake yanzu kasuwar gaskiya ba kamar irin da ba ne. A firikin shi da da yanzu ba guda ba ne, tunda yanzu in mun to mun saye na 70-70 na nan ga ko na 60-60, in mun ka tai za mu iya saida shi 100. In mun sai na 60 wani karo kuma za mu iya saida shi 100. In kuma na 50 mun ka saye, in wurin yanka ne muna iya mu yanka shi 80 ko zuwa 70 hakan ga. To in gada ne kuma yanzu kana iya ka sai ta 50 ka tai ka saida kusan ma 120 hakan ga duka in kana iya ka yanka shi. Amma dai kai muke cewa alhamdulillah eh.
Wallahi lokacin shi ne yayi, saboda koyo shi ana kashi. Gashi nan kiya gani cikin kasuwa, gashi muna ɗauka kuma muna kakasa haka. Yanzu wanda ya to ce wanga yake so sai ya sayi ɗan ɗa sai a gyara mai a sa leda. Kuma in ba mu samu haka nan ba muka samu wanda ke son wannan an ba a yanka ba. Sha ta a yanka sai ya sayi na 20. A haka na ana yi. Wanga dala 20 20, wanga ɗan ƙananan dala 10 10. Saboda nan ya yi zaƙi, nan kuma ke ga ɗan saboda bai zaƙin nan ba. Sai a yanka saboda ya dala 10 10. Amma wannan na gaban nan shi 20 20 aka yanka shi. Ke ga masu sha su amfani da wanda ake ci.